Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin yin itace. Misali, mutum ya je ya ga ya hau ɗorawa ko marke ko wani itace ne da aka sani a ƙasar Hausa, ko ma wani irin ice ne, ya ga yana hawa yana kakkaryo wannan itacen domin ƙila a zo a yi mai girki da shi ko wani abu makamancin wannan ko wani harkar kasuwarsa. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 577, yake cewa duk wanda ya ga yana yin itace a bayan ƙasa, lallai zai zama mai yawan surutu, mai yawan annamimanci, saboda faɗa Allah maɗaukin sarki wa mar'atu hammalatul haɗabi, matarsa, mata Abu Abi Lahabin kenan, tana ɗauke mai yawan ɗaukar itace ne ta je ta aje inda manzon Allah yake zama ko yake wucewa akan hanya domin mugunta ko domin ƙiyayya. Saboda haka aya a wannan sura ta 111 aya ta 4, suratul Masdi, abin da aka kawo kenan. Zai zama mai yawan annamimanci, mai yawan bin dare, yana bin majalisu, yana hirar banza. Wallahu a'lam.